الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك، وما كان ربك نسيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Siyaki ya ɗauke mu kuma daga duk maganganun da ake a baya waɗanda ayoyi suke tattaunawa na maganar wuta, na maganar aljanna, na maganar kissoshi da suke baya. Yanzu kuma an ɗauke mu an shigo da mu wani mawdu'i daban, shine mawdu'in da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suke tattaunawa shi da ɗan aike da ake aikowa wurinsa, Jibrilu kenan. Kamar yadda gaba ɗaya ittifaqin malaman tafsiri suka haɗu akan cewa dalilin wannan shine hadisi Bukhari da ya rawaito cewa wata rana an samu ɗan jinkiri na wahayi tsakanin saukar Jibrilu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai da ya zo sai Annabi ya kice ya aka samu yankewa ko kuma ya aka kwana biyu ban ganka ba. Shine yake ba da amsa, Jibrilu yake ba da amsa ana kice ma natanazzalu illa bi amri rabbik, ya annabin Allah, ai ba ma sauka mu sai da umarni. In ka ga mu ca akai mu zo, in ba mu zo ba ko muna wani aikin daban da aka ce mu yi. To kuma kamar yana cewa kakka damu, lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalika wa ma kana rabbuka nasiya. Allah ba barin kai ba ya annabin Allah, ba manta kai mantawa da kai ba. Eh, haka wannan jumlar kenan madubiya ce akan ta baya. Ta baya tilka jannatu lati nurisu min ibadina man kana taqiya. To irin wannan ne malaman Arabiya suke to siyaki ne ke fasara irin wannan. Yanzu wannan wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik, a baya wa yake magana da yake cewa aljanna ga ta ita ce muke gadawa da masu tsoron Allah daga bayinmu, wa yake mai wannan maganar? To kuma aka ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika, ba ma sauka sai da izinin Ubangijinka. Waye kuma yake wannan maganar? Ba Allah ba ne, Jibrilu ne. Amma an adabta wannan akan ta baya saboda siyaki ya ware maka ka gane kai ka san Jibrilu ba Allah ba ne, Allah ko ba Jibrilu ba ne, kai kanka ka san me saukar wanda yake ake magana da wannan. Sannan kuma abin da yake cikin ita jumlar ta bayyana maka, ta rabe maka da waccan ma na tanazzalu illa bi amri rabbika, ai rabbun ne yake magana a can baya ko? To nan kuma sai da umarnin Ubangijinka, ashe kenan wani ne yake magana tunda har yake ishara zuwa ga Ubangiji din. Yace lahu ma baina aidina wa ma khalfana, lalle dukkan abin da yake gaban mu wanda za mu yi, wa ma khalfana da abin da yake baya ma da muka yi, lahu na Allah ne. Abin da duk motsin mu gaba ɗaya Allah yana sane da shi. Wannan ibara ce ta ihada da ilimin Allah a cikin komai. Haka duk abin da muke yi, inji Jibrilu, akan maganar kudurar Allah take, yana kallo. Da haka ba ma yin wani motsi ba na wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai zama mai mantuwa ba, Ubangiji baya mantuwa. To ayoyi da suke kamar inda Allah yake cewa nasullaha fa nasiyahum, sun manta da Allah fa nasiyahum. Ayoyin aya da take cewa fal yawma nansahum kama nasulika ayoyin yau nansahum. Sannan aya take cewa can waƙilar yauma nansakum kama nasitum liqa ayomikum haza. Waɗanda ayoyin da suke ishara zuwa kalma ta nansa ta mantuwa. To kuma nan Allah ce ma kana rabbuka, Allah baya mantuwa. To ya za ka yi rawaccan da wannan da kuma la yadullu rabbi wala yansa. To a irin wannan ne yake lallaita dole a yi tawili. Yawwa, an karkata an karkato a nan nisyanu sai ta tashi daga ma'anarta wadda aka sani a wajen nasullaha, kafirai sun bar Allah ko sun manta shi, fa nasiyahum, shi kuma sai ba su cikin azaba. A duniya Sun bar Allah ba su bi shi ba, a lahira shi ba mantawa yi da su ba, barin su yi cikin azaba. Anan an-nisyanu at-tarku, da lazimin mantuwa ake fassara irin waɗannan. Dan ka ce Allah ya manta, to ma kana rabbuka nasiya, kuma ya zaka yi da ita? Kaga ba yadda zaka yi. To dole wannan ita ta cewa mantuwar ka kauda ita, dan ba sifa bace ta Allah, baya mantuwa shi. Haka Allah ya bar su zaka ce, saboda wanda ya manta abu me yake yi? Ba barin sa yake ba. Yanzu in zaka wuri sai ka manta, to ba ka je ba kenan, ka bar zuwa. To sai a fassara wannan lazimin. Dan haka ma kana rabbuka nasiyan, Allah baya mantuwa, wannan a ce ake fassara ta a haƙiƙananta. Duk mantuwa, yaya Allah zai mantuwa bayan shine qayyumu samawati wal ardi? Ba mantuwa ta kore daga gare shi. Haka ma kana rabbuka nasiya. Na'am.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته. هل تعلم له سميا؟
Rabbus samawati wal ardi, kaji ba, wa ma bainahuma, ubangijin da shine ubangijin sammai da ƙasai, abin da ake ta da motsi da shiru na sama da motsi da shiru na ƙasa da abin da yake motsi da shiru na tsakanin sama da ƙasa gaba ɗaya shine ubangijin su. To ya za a yi wannan ya mantuwa kuwa? Ma kana rabbuka nasiya, Allah ba zai mantuwa ba, domin shi ke gudanar da harkar sama da ƙasa da abin da yake tsakaninta. Don haka Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam fa'buduhu, ai ya annabin Allah, kai kam a tsaye kake cikin ibadarsa, to dum ala ibadatihi, dawwama kan ibadar Allah ya annabin Allah, ci gaba da yanda kake, hakan yayi. Saboda haka umarni idan mutum yana kan abu daidai aka sake masa umarni, ana cewa to yayi daidai, ci gaba da yanda kake yi. To haka fasabir li ibadati, kuma ya rasulullahi kayi haƙuri da ibadar Allah. To wannan fa shine mahalli na duba na dukkan wani bawa na Allah. Idan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake tsayuwa da haƙƙin Allah har sai Allah ya ji tausayinsa ya ce bari haka, la'allaka bashi in nafsaka ala atharihim, duk irin abin da Allah ya umarci annabi sai ya ce bari haka, ya ce ya tsaya da daddare sai da ya ce to mun ga kana tsayuwa, to yanzu gashi gashi ga yanzu a canja maka saboda kakka wahala. Annabi da yake tsaye kan ibada haka, kuma a ce da yi haƙuri da ibadar Allah. To ɗayan biyu, lalle ko wannan ana gaya wa annabi ne dan mu ne waɗanda za mu yi haƙuri da ibadar Allah, dan mu ne ba mu haƙurin. Duk abin da ɗan adam ya ɗauka gar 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 sai kaga ya kare masa. Me ibada kenan ma, me ibadar ma yanzu abin da kake da shi a niyyarka bawa na Allah, na irin yadda zaka bauci Allah, ka ɗauka a wannan lokacin da muke ciki ma, in ba sa'a ba kaɗan ka samu kashi 1/3 na niyyar da kai abin da zaka yi na ibada a wannan azumin ma, sai kai sa'a. Haka ma ba azumi ba, duk abin da ɗan adam yake ɗauka to Allah na baka haƙuri, daure ci gaba yanda ya kamata kai ibada, sai da dauriya, sai da haƙuri. Ko annabin ake gaya wa ma yayi haƙurin, to mun san irin kalar ibada da ake bashi haƙurin akan ta kuma wannan kuma ai sai shi da Allah kuma an ce ya ci gaba da juriya da abin da shi ya sani shi ma ya sani. To haka ibada dai sai haƙuri, wanda bai haƙuri ba zai gaza tilas, saboda shaidan ba zai baka ba. Wasabir li ibadati fa abuduhu, bawa na Allah ka bauta wa Allah da zuciyarka, ka bauta wa Allah da jikinka, ka bauta wa Allah da ruhinka. Duk ana neman ibadar waɗannan gaba da wannan umarnin duk ya hau kan waɗannan. Bautar Allah da jiki shine abin da Allah ya sa na zahiri, gaɓoɓinka in sallah ce ka yi ta yanda ya kamata, duk abin da yake na jiki dai ka yi shi yanda ya kamata, ka bauta wa Allah da jikinka. Bautar Allah da zuci kuwa shine ka bijira daga barin duk zuciya ta bijira daga dukkan duniya ta kalli ubangijin duniya. Wannan shine bautar Allah da zuci, ya zama ka kau da kai daga dukkan sha'awace-sha'awace na duniya. Bautar Allah da ruhi kuwa shine neman kusancin ruhi zuwa ga Allah. Shi kullum gani yake ya koma baya, ina zai ƙara kusanta. To wannan shine bautar ruhi. Ruhi ka bashi abin da yake so, kullum ka ƙara daɗa shi zuwa ga ubangijinsa, to yana samun abin da yake so. Kamar yadda kun san jiki shi kuma abin da yake so ka bashi ya ci, ka bashi ya sha, shikenan. To sun saba da shi da ruhi. Mana abin da jiki yake so daban, ka bashi ya ci, ka bashi ya sha, ka kwantar da shi shara akan shimfiɗa, shi ka gama biyan jiki in kai wannan.
Ko ya ga abinci mai kyau ya ci, abin taɓawa mai kyau ya taɓa, abin sha mai kyau ya sha, kuma in ya gama ya zube ya huta. To wannan shine harkar jiki. Shi kuma rai a'a, shi ba wannan ba ne ba. Shi kullum ya taka matakala ya ji yana gaba, ya taka wani taraki na san Allah da san manzan Allah, gobe ya sake takawa, jibi ya sake taka, kana bashi abinci, nasa abincin kenan. Ko tsayawa ya wuri ɗaya ranan bai ci abinci ba. Ko ne yana neman nasa. Hal ta'lamu lahu samiyya ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Hal ta'lam istifhami na inkari, ai la ta'lamu ya rasulullahi, ka san samiyan wani abin ambato mai irin suna irin nawa? Allah yake cewa annabi Muhammad, ka san wani mai suna Allah ba ni ba? Shi ne ai akwai, ai ka san wato shi yasa ake ganin kafircin kafirai ko na bayan ma kamar da akwai da gangan da gangan a ciki. Yu ai duk irin musu masu musun Allah ma ba wanda ya taɓa sa wa ɗansa Allah, babu. Ai ganganci a gani mana, ka gani babu. To har gaba ma wannan kamar tahaddi ne, hal ta'lamu lahu samiya, baya ka taba sanin wani to ba kuma za ka sani din ba, ba za a yin ba. Shi yasa yake da ainihin wato hadari babba, ba wai sai suna na Allah ba, duk wani abu in dai sifa ce ta Allah to ka ba masa abinsa. Kai dan adam, kai halitta, ka ba masa abinsa, kada ka sake kai alamar musharaka da shi. To hatta ma dai laƙabbai da sunaye da ake yi irin waɗanda lallai sun ɗauki sige da siga irin ta Allah, to kuskure ne, wasu ma suna cewa haramun ne. Kamar a ce sarkin sarakuna, zaka huwa Allahu sarkin sarakuna, to a bar wannan kalmar ma a ɗan a ƙyale ta. To da haka yana da kyau ya zama a yi ladabi ga abin da duk ya shafi janibi na Ubangiji, a tsaya a matsayin da shi ne naka matsayin. Akwai matsayi da yawa ga su nan birjik da Allah ya raba su ga 'yan adam, wanda ya yarda wannan su laƙabi da su, su sa suna da su. To ka ɗauki wannan mana, ina zai kai me sai ka faɗa gonar da kuma ba taka ba. Hal ta'lamu lahu samiyan. To
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
Wa yaqulu al-insanu, dan adam yana cewa, ila an ce dan adam din wannan sananne ne, kamar yadda mai tafsiri shi ma ya tafi akai kenan. Ya ƙulul insanu, shi mutum yakan ce, an ce abin nan Ubay ibn Khalaf ne ko kuma Walidu dan Mugira ne, wanda akan sa ayoyin suka ayat ta sauka, yake cewa ai za ma mittu, wai yanzu ni idan na mutu, la sawfa ukhraju hayyan, wai kuma sai a fitar da ni daga kabari kamar yadda Muhammadu yake faɗa. Istifhami ne wannan da ma'ana na fa, ai la ukhraju hayyan ba da an mutu, idan na mutu wai kuma gashi na barbaje, na lalace, na zama ƙasa, wai kuma sai a ce yanzu ni zan tashi ina mutum cikakke, na tashi sawiyan haka mutum. Allah ya ce a wata aya lak wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa qala manuhi izama wa hiya rami. To sai wata amsa ta fito wadda da sama da ƙasa gaba ɗaya mutananta, a ce mutanen cikinta za su nemi su ba da amsa akan tashin alkiyama, gajeriyar amsa ko mai gamsarwa, to ba za su iya ba da irin wadda Allah ya bari yanzu a nan wadda malam zai karanta gaba ba.
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
Sai Allah ya ce awala yadhkurul insanu, shi wannan mai maganar da shi da kowaye ma da zai yi irinta, shi yasa ma aka ce insanu ba an ɓaci kowaye ba, da shi wannan din da duk wanda zai zo ma gaba ɗaya, shi wanda yake awala yadhkurul insanu, shi wannan mutumin la yadhkuru. Akwai kira'a guda biyu, ko la yadhkuru ko la yatazakkaru. Kira'a kuma tana da tasirin bambancin fasara shi ma guda biyu. Awala yazkurul insanu daga minan nisyani ne, yanzu dan iridin nisyani, yanzu dan adam ya manta, ba zai tuna ba, ya manta ne bai tuna cewa anna khalaqnahu, mu mun halice shi, wala maku shay'a, da ba shi ba ne, da bai zama komai ba, kuma yanzu gashi. Me wannan maganar ya manta Da shi babu ne, yanzu kuma ga shi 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 ne. Kaji ko kuma aula ya tazakkaru al-insanu, yanzu shi dan adam la ya tazakkaru, baya tazakkuri ba ya tadabburi ya itibari bi nafsihi, a karan kansa ƙaƙa ya zama haka. To amsar da yake nema ita ce wannan amsar da zai bayar. Kai kana zaton ba za ka tashi ba haka kace eh, to ƙaƙa ka zo nan kawai kamar wannan. Wato amsa ce aqaliya, shine malaman balaga suke ce almazhabul kalami. A kaddara ma mu je akan magana ta to ku tambaye shi wannan, shi ya tuna yaya ya zo duniya bayan shi da ba komai ba ne. To amsar ita ce za ta bashi amsar cewa lalle sai ya koma, kuma lalle sai ya koma. To
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Fa rabbika, Allah yana rantsuwa da Ubangiji, Ubangijin Annabi Muhammadu, kuma shine Ubangijin. Dan sharafi Allah ba a rantsuwa sai da shi, ba a rantsuwa da wani abu in ba shi ba sai sifarsa. To kuma shi ya ga dama ya rantsuwa da abin da ya ga dama, amma fa duk abin da ya rantse da shi ishara yake zuwa sharafin wannan abin. Dan haka rantsuwa da yake da ya rantse da Annabi Muhammadu a wasu wuraren irin su la'amruka, ya rantse kuma a nan da kansa, amma ya raba kansa zuwa ga Annabi Muhammadu dai dan sharafi ga Annabi Muhammadu din. Yace fa rabbika, Ubangijinka na rantsuwa da kansa, la nahshurannahum, wallahi sai mun tashe su, lalle sai mun tashe su waɗannan masu musu. A wani hadisi kudusi wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, Allah yake cewa kazzabani abdi wa lam yakul lahu zalika, wa shatama li abdi wa lam yakul lahu zalika. Bawa na ya ƙaryata ni, amma bai kamata ya ƙaryata ni ba bawa na, inji Allah. Bawa na ya zage ni, amma bai kamata bawa na ya zage ni ba. Yace fa amma ta gasibuhu iyaya, amma inda ya ƙaryata ni da yake cewa wai la aqdiru ala an uidahu kama kana, wai ba zan iya mai da shi kamar yanda yake da ba, ni kuma na ce zan mayar. Yana ya mai da wannan maganar. Inda kuma ya zage ni da yake cewa wai ina da ɗa, ya ce fa subhani, sarki ya tabbata gare ni, lan attakhidha sahibatan wala walada, ni ban riƙe mace ba bare ɗa. To lanahshurannahum, wallahi sai mun tashe su, su masu wannan musun tashin alkiyama sai mun tashe su. Washe na ba su kadai ba, har da shaidanun da suke sa musu waswasi, suke sa su suke kaucewa, za mu tashe su mu sa su cikin sarka. Sun malanuhu dirannahum haula jahannama, sannan mu gabatar da su, mu halarto da su haula jahannama, gefen jahannama, ga ta shigar ta za su yi ko ba su isa su kauce mata ba. Jusiyya suna ababen durƙushe saboda fargaba da firgici ko kuwa don wulaƙantarwa. To,
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Summa sannan lananzi anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala ar-rahmani itiya, sannan za mu ware daga cikin dukkan jama'a waɗanda suka fi yi wa Allah taurin kai da izgili da nuna tsaurin ido, za mu ware su in ji Allah. Daga dukkan jama'a Allah zai tsamo duk sheƙaƙƙu marasa kunyar tantiran cikin. Allah ya san su, tsamo su kawai za a ce a yi. To, sai ce ashaddu ala rahmani utiyya, kaga sai ya kawo sunansa ar-rahmani. Waɗanda za a tsatsamo waɗanda suka fi tsaurin rai ga ar-rahmanu. Me yasa ya kawo ar-rahmanu a cikin sunayen nasa? Saboda wanne wannan sifar ya ji kansu a duniya, ya yi musu duk yanda ya kamata, haƙƙinsa a wurinsu su gode masa, haƙƙinsa a wurinsu su bauta masa, haƙƙinsa a wurinsu su sallama masa, su bi manzansa, amma ba su yi ba. To don haka za a tsamo su. Me za a yi musu? Me aya gaba ta ce?
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Sannan ba shakka mu muka fi sanin waɗanda suka cancanta da ƙonuwa da ita jahannama. Suwa za mu ƙona cikin jahannama ƙonawa mafi zafi? Azaba ma kamar yadda daraja take daraja daraja a cikin aljanna, darajar wani ba darajar wani bace. To.
Haka a wuta ma wajen daraja azabar azamawa da ƙonuwar wani ba ƙonuwar wani ba ne ba, tunda nan wannan aya ta nuna haka. Allah ya ce mu muka san waɗanda suka fi zama wanda za su fi ƙonuwa a cikin wata jahannama. Allah ya kiyashe mu. To.
وإن منكم إلا واردها.
Subhanallah.
كان على ربك حتما مقضيا.
Wa in minkum, an ji ana ta cewa an san waɗanda za a tsatsamo masu gaya wa Allah magana, masu kaurara baki, masu rashin imani da tashin alkiyama. Sai Allah ce wa in minkum illa wariduha, kowannen ku mu'minan, mu'minai da kafirai, dan nan malamai sun ittifaki in minkum ba kafirai har da mu'minai a ciki. Illa wariduha, sai sun gangare wa jahannama. A inda aka yi saɓanin gangarewa wace iri ce, amma a wajen cewa in minkum a nan mumini da kafiri duk yana ciki, sai ya gangara wa jahannama. To gangarawa wace iri? A nan ne aka samu saɓani. Wasu ka ce gangarawa ta irin ba sai an gangarawa tafki ba a sha ruwa ba, ai akwai walamma warada ma a Madiyana, ai sun gangara, ya gangara ma'u Madiyana, haka ba a bayyana kuma ya sha ruwan ba. To da haka gangarawa wannan muminai su za su gangara wutar jahannama, su gangara su ganta kawai, saboda abin da duk ake ta faɗa a duniya su ga cewa gata ita ce wannan. Sai kuma shikenan rajin ladina taqaw, sai a zagaye da su. Suka ce wannan shine ishara zuwa hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowa zai bi ta kan siradi yana kan jahannama, kowa kuma zai tsallaka wannan siradin. To wajen tsallakawa to warada ha ya gangara mata, ya ganta, kowa ya ganta, amma Allah ya tsirar da shi ya tsallake. Ko muminin shi kuma wanda ba muminin bai fada cikin ta, Allah ya kiyashe mu. To wannan shine wurudi da ake nufi in ji wasu malaman. Wasu suka ce a'a, ai wurudi shiga ce, kalmar wurada ai da khala ne, domin ai Allah yake faɗa yake cewa ya qadumu qaumahu fir'auna yawmal qiyamati fa awradahumun nar, fa awradahumun nara, sai ya shigar da su wuta. Ai nan ba za ka ce su dan wuce ba, fir'auna ka san shiga suka yi. Da kuma suka ce faɗin summa nunajjil ladina taqaw wa nazaru zalimina, ai kaga cewa sai a tsere da masu tsoron Allah bayan sun gangara cikin ta, su dai fita, amma a bar azzalimai kafirai a cikin ta, kaga an shiga kenan. To amma sai wasu suka ce to aje idan nasi ya tsaya ya kai ya kawo cewa shigar za a yi hadda muminan, to shiga mumine za su yi shiga wuta irin shiga wuta Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ba ya faɗa wuta ba? To ai bai ji wutar ba ko? Ya faɗa wuta bai ƙone ba. To muminai za su bi ta jahannama amma ba tare da sun ƙone ba, imaninsu ya kakkare su, amma fa'idar su je don su san ni'imar da Allah ya musu. Man zuhuzuha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. To sun ga wutar da aka tseratar da su, wannan shi yasa za su gangare mata, kuma sun ga alƙawarin Allah da yake tai yana da ita, yana da ita, to gata. Allah kiyashe mu. To zancen lahira shi in ka hada shi gaba ɗaya da na hadisi da na Qur'ani, zantuttukan da ake lahira sai ka bar su a cikin mushkilu. Mushkilu, an san mushkilu a cikin alkur'ani ba akwai mushkilul ayati ba, akwai abin da zai zama shi za a ce Allahu alamu ba, saboda ga wannan hujja, ga wannan hujja, wace ko wannan ko wannan. Ai akwai ayoyin da ba za su fassaru ba, sai a haƙura a bar su haka ko. To in ka haɗa dukkan ahwal da halaye da abubuwa da ake faɗa na alƙur'ani na ɓangaren lahira da wannan, to wasu abubuwan sai dai an je. Tunda yanzu akwai hadisai da suke cewa farkon tashi jama'a za su tashi daga tashi sai cikin kaza, sai cikin kaza, la ya zanhumul faza'ul akbar, duk abubuwa daban-daban gashi nan ba za su ga komai ba ma ko. To ai kaga to illa waridu haya za a yi ko ga annabawan Allah sallallahu alaihi wasallam, in minkum, in kace dukkan halitta ake magana, yaya?
Waɗanda suke isa su a wurin Allah. To Allahu alamu kawai. Yawa dukkan abubuwa da ake ji na lahira in ka jiya wanda bai karo hakan ba to ya fita, ka gane shi, wanda baka gane ba kuma ka bar shi Allahu alamu, kuma ka nemi Allah ya tsirar da kai da abin da ba mai kyau ba, kuma ya haɗa ka cikin abin da yake mai kyau. Kana ala rabbika, wannan abin da Allah ya faɗa ya zama hatman, wato abu ne wanda yake tabbatacce a wajen Ubangijinka, maqadiyan, abin da ba dawowa baya a cikinsa, an riga hukunci ya zartu, abin hukuntawa ne, hukuncin da la raja ta fihi. To.
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Thumma, bayan gangare wa jahannama ba'da al-wurudi, nunajji alladhina taqaw, sai mu tserar da waɗanda suka ji tsoron Allah, ba su shirka ba, ba su kafirci ba, suna tare da Ubangiji a duniya, to sai su tsira daga cikin wannan gangara, ba za su samu wani haufi da kuma tsunuwa a cikin wutar ba. Wannan zaru zalimina, amma sai mu ba azzalimai, su ne mushrikai da kafirai, fiha, a cikin jahannama, su ba za su fita ba, suna jisiyan a durkushe a bisa guyoyinsu, ana gana musu azaba. Kuma gangarowar muminai su kuma wuce fit, ƙarin baƙin ciki ne a wurin su kafiran. Za ka suna zancen duk an taho tare su, a ba tare ake ba, ku dai ne, ku ne yan nan ne, amma mu akwai inda za mu, hanya ce ta rantso da mu insha Allah. To.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا.
Wa idza tutla alaihim, idan aka karanta ayoyi gare su, ma'ana mu'minai suka karanta kafirai ayoyin Allah da suka sauka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka karanta musu ayoyin mu na Alqur'ani bayyinatin, ay bayyanannu, wanda suke a bayyane, hukunci su da abin nufi a cikin su da a bayyane yake. Me kafirai suke faɗa? Qala allazina kafaru, sai kafirai su ce lil ladina amanu, ga wanda suke mu'mini din, ayyul fariqaini khairun maqama. To wai ku, wato dai hiwari ne yake kasancewa tsakanin mu'minai da kafirai. Su mu'minai an sako da ayoyin Alqur'ani, suna zuciyarsu da taraurawa da nishadi da jin daɗi, suna karanta wannan ayoyin Alqur'anin. To abokan zaman suna da abokan zama tabbas kafirai. To in suka ji suna karatun wannan Alqur'anin, sai su wai ku dakata ma, duk da kuke cewa ana saukar da Qur'ani gashi kaza kaza, to wai yanzu mu da ku, ku da kuka yi imanin da mu ba mu imanin ba, ayyul fariqain, cikin wani kungiyoyi ne biyu, khairun maqaman, suka fi kyan matsayi da daraja, wa ahsanu nadiyan, da kyan mazauni, majalisa mai kyau. Ku dubi majalisa irin tamu, ku duba irin taku ƙarƙashin bishiya kawai da sauransu. Ka duba yadda muke zama, yadda muke nishadi, da yadda muka gyara wurin zaman mu. Ko ku duba mu muna da kuɗi, muna da, saboda kasan rauna na su suka fi yawa daga cikin waɗanda suke sallamawa annaba, ba ma annabi Muhammadu shi kadai ba. To sai kafirin sun rinka cewa ku kalle ku, to ina, to yanzu ku, to ina imani, ina amfanin sa a wurin ku? Tunda mu ba mu ba, ku kalli halin mu, ku kuma ku kalli halin ku, menene abin da imanin ya ba ku fa'ida? To wannan shine maganar da kafirai suke yi idan suka ga muminai suna karanta Alkur'ani, kaga suna so su sare musu zuciya kenan. Wanda irin wannan yana faruwa a cikin wannan al'umma. Kaga wasu idan sun tashi bin Allah, wasu na kwakwafe su cewa to yaushe za ka rayu ko wani abu daban dai haka. To duk irin waɗannan maganganun ne. Wanda ya tashi bin Allah ka bashe bi Allahnsa, ko kai ne ubansa kuwa, ko kai ne mahaifinsa, in dai bauta Allah ya kama ƙarƙarin hanya ba shi ya bi, in ba za ka sa masa ka ƙara masa gudu ba, kakka dakushe shi. Ba haka yake. To.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Wa kam ahlakana, da yawa Allah ya ce muka halakar da min karnin, daga al'ummatai, al'umma bayan al'umma waɗanda suka wuce, mun halakar da su. Waɗannan waɗanda muka halakar, in ji Allah, hum asanu asasan, sun fi su tarin dukiya, wari'iyan, da kuma kwarjini da iya da kallo na wato abin kallo. In za a kalle su za a ga abin kallo saboda kwalliya da isa da kuma homa.
Sun fi wannan mutanen da suke cewa ku me kuke da shi mu'mini, mu ga abin da muke da shi. Yace tare da haka mun halakar da su, inji Allah. Da kuɗi da dukiya su ne wani abu su ki halaka mana da za mu halakar da su. Ashe karama ko a duniyan ma, karama ba a kuɗi take ba, ba a dukiya take ba, a 'ya'ya take ba. Karama sai wanda ya isa wurin Allah shine karimi. Don haka mun halakar da wasu wanda suka fi su komai da komai, kamar an faɗi haka. To,
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Qul ya sayyidar rahmati, ya sayyidar sadati, ga yawa mutanen Makka ka ce man kana fi dalalati, wanda duk ya zama a cikin bata, falyamdud lahu arrahmanu madda. Nan siga fi'ili ya zo a matsayin umarni, amma labari ake bayarwa. Wanda duk yake a cikin bata, to Allah zai ta madada masa, zai ta yalwata masa, ya ƙara masa tsawon rai, ya ƙara masa dukiya, kuma gashi yana cikin bata. Allah yana iya ƙara masa tsawon rai, ya ƙara masa dukiya gaba ɗaya, ya ta tafiya a cikinta hatta idza ra'aw ma yu'aduna, har sai lokacin da zai ga abin da aka yi masa alkawari dab gashi, immal azaba, imma azaba ta kisa ko ta ribata a nan duniya, wa imma sa'a, ko ranar da ya bayyana gaban Allah da yake musu akwai shi. To ashe kenan mai jin daɗi yake ga gaba abin da ya same shi kuma yana ta saba wa Allah ko yana ta kafirci, to ya san an ƙara masa madadi ne maddan, ba wani abin homa ba ne, wani istidraji sunan wannan. In ba sa'a ba, in ba wanda Allah yake so ba, domin wanda Allah duk yake so ko ya jarrabe shi da istidraji sai ya dawo da shi da ƙarfin tsiya, sai ya dawo ko baya so. Wanda duk ya zama yanzu in kuɗi ne suke saka kake istidraji, ba ka da lokacin sallah saboda lokacin kasuwa, saboda ƙirgar kuɗi, saboda kawo nan kawo nan, saboda zuwa nan zuwa nan, ba ka da lokacin sallah, sai kuma Allah yana da buƙatar ka zama nasa. Dukiya ita kuma ta tsare tsakaninka da Allah, sai ya ƙwace dukiyar. Guf sai ka gama tsaf ɗan yahu yahu ya kwashe dukiyar. To ai shi ne ya fi kwashewa da yawa. Tsaf a bankin kaf, ashe ya sa ya kwashe dukiyar. Iyalanka ba sa yawan ganinka, jama'a ka ba sa yawan ganinka, masallaci baya ganinka, a sannan duk sai a dawo gida. To ba abin yin, ba sa mai shiryo carbinsa mai kyau. Ka gan shi ana ta zama da shi ana gaisa, duk jana'iza duk ai ta yi da shi. To Allah na son ya dawo ya zama nasa. To amma wanda Allah baya nufin nasa ya zama nasa, sai ya ƙara yalwata masa, ya nausa ya can falim zai rahu Rahman, wanda Allah kiyashe mu. Da haka mutum ya ga yana saban Allah ko bai daina samun ci gaba ko a aiki ko a wani abu daban ko a dukiya, ya kiyaye kansa, ya tsaya ya tunani. Allah ne yake masa madadi hatta iza ra'a ma yu'adu, har sai ya zo dab da gashi abin da ake maka alkawari ga ka, domin ran da mala'ika, tunda ba sallama zai ba, kai ma ba sallama kake ciki ba, ai ba salama kake ciki ba. Ran da kaga mala'ika kaf, ai ka ga abin da ake maka alkawari. To ai sannan ba magana kawai, sai azaba din kawai ma. Allah ya kiyashe mu. Fa sayalamuna, da sannu waɗannan za su san man huwa sharrun makanan wa adhafu junda, wane ne mafi sharrin matsayi. Har yanzu Allah bai bar abin da ake gaya wa muminai ɗin can ba, da suke cewa muminai cewa ku da ga imaninku, amma mun fi ku kyan hali, mun fi ku kyan gani, mun fi ku gida, mun fi ku mazauni. To Allah ya ce bari sai ranar da suka ga abin da ake musu alkawari na azaba, a ran nan ne za su ga ayyul fariqaini khairun maqaman sharrun makana, man huwa sharrun makana, waye ya fi mummunan zama cikin mummunan matsayi, sa ga su ne. Wa abu jundan, waye mafi raunin wato mataimaka, wanda yake da mataimaka su ne ku da mataimakanku mala'iku, sai kuma jagoran gaba ɗayan annabi Muhammadu, su kuma mataimakinsu shaidan. Wa yake da mataimaki wa mafi ƙarfi, mafi kyau? Mu muminai. Wa yake da mataimaki wanda ke mafi rauni? Kafirai.
Haka wannan abu ne a bayyane. Duk wanda ya zama cewa yana ya jingina kansa ga Allah da bayan Allah, to yana cikin rundunar Allah. Duk wanda ya jingina kansa ga shaidan da mutanen shaidan, to ya san rundunarsu. To a ranar alkiyama ko kai ka san wace runduna ce mafi ƙarfi, wace runduna ce mafi rauni, ba sai an ma fasara ba. To
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Wa yazidu Allahu alladhina tadaw hudan. Allah dai na ƙara shiriya ga waɗanda suke shirya, na ƙara waɗanda suka shirya wata shiryar daban. Wato bawa na Allah kasancewa duniya a cikinta in Allah yana muhaɗaba, yana magana da bayansa nagari, to kwata-kwata ba duniya a cikin wannan magana tasa. Magana ce, khidaba ce ta in ma a duniya, tunda a duniya ake aikin lahira, to in kaga duniya ta kutso, magana ce ta za a yi amfani da ita a cikin lahira, amma ba wa ita duniyar ba. Don haka ba ka da jin wani abu idan ka samu kanka cikin kowane irin hali ne na wahala. Wannan ayoyin duka abin da suke ba da ainihin abin nan kenan. Duk musulmi da muminai, abin da muke ciki da abin da duk kowa yake ciki na wahala, yayi haƙuri. Ga wasu makunji sai Allah ya ɗauko mana labarin waɗanda suke lokaci mafifici wanda ya fi wannan lokacin, lokacin annabi Muhammadu, da ake musu dariya ana cewa sannu mumini, yanzu ku ne kaza. Kaga dole suna cikin wani hali da ba irin wanda kafiran suke ciki ba. To kai haƙuri, ranar alkiyama za ka ga waye cikin hali mai kyau, su ko kai. A cikin suratul mutaffifina ta ɗauko gaba ɗayan ma surar hiwar ɗin nan abin ta ba mu ko falyawmal ladina amanu, ko ku can da Allah yake cewa innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun. Mujrimai sun kasance suna dariya ƙaƙaƙaƙa da mumini ya wuce da duba shi can wani Allah yana cikin wahala, yadhakun. Wa idza marru bihim yatagamazun. Idan muminai suka zo wucewa wajen waɗanda suke fasikai, sai su ringa zinde, ga mutanen fa, ga mutanen fa, sannu na Allah. Mutum yana zikiri ana zinɗinsa, ana gashi na fa shine na Allah. A'a, ya tagama zuna, kafirai suna zunɗan muminai akan cewa gashi wai waɗannan su ne na Allah, dubi halin da suke ciki. Wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun. Idan suka gansu sai su ce kai, wai yanzu waye batacce da mu da su da kuke magana? Su da suke cewa wai da mu da su waye batattu, wallahi su ne batattu waɗannan, tun da gashi nan cikin wahala, cikin tsiya, mu kuma ga mu maye mai cikin arziki. Kenan bata a cikin ni'ima yake a wurinsu ta duniya, rashin bata kuma a cikin kafirci yake kenan. Ko ni'ima ita ce alamar Allah ya yarda da kai ko kafiri ne kai. Rashin ni'ima kuma Allah baya yi da kai ko kai musulmi ne. Su a garin su haka yake. To amma Allah bai bari ba. A cikin dai suratul mutaffifin a gaba can sai Allah yake cewa fal yawmal ladina amanu lil kuffari yadhakun ala laraiki yanzurun hal wal kuffaru ma kanu yaf'alun. Ranar tashin alkiyama kuma Allah sai ya ce mu'mine ku taho, ku taho, ba su muku dariya a duniya ba, to yau kuma za ku yi dariya, ku musu dariya keta ma da an ɗaɗara wa kafiri azaba ya ƙyalla ƙara, sai mumini ya ƙyalla dariya. Kuma dariyan ma alal ara'iki, suna kan gado melilo suna ta dare su. Allah ya ce to an saka muku akan abin da suka aikata. To da haka wannan lalle magana ce ta abu mutum yayi ƙoƙari duk irin wahalar da zai sha, ba a ce wai sai ka wahala ba kuma in Allah ya baka jin daɗi. A'a, in Allah ya baka ka karɓa, ai ba wani ne ya baka ba, bare ka ce daga wani Allah yake, kai ba ruwanka da abin wani Allah, wannan din ma na Allah ne, in dai da halali ne to karɓa ka ci kuma ka ɗan taɓa, ba laifi. Allah ya ta mana. Amma idan baka samu ba kuma ka yadda da baka samu ba kuma kada ka rabu da Allah saboda baka samu ba. Wannan shine. Duk kuma wanda kake gani shi gashi can ya balle daga turke, Ya tafi yana taɓanna kuma yana ta samun arziki. A'a, ka rabu da shi wannan. Za ku zo ku zama kamar manomi da wanda bai noma ba. Manomi lokacin da yake noma, in ya je ya yi ni a gona, duk ƙura butu-butu zai yi, ya sha wahala, baya ya ƙage, ya ta yi. Shi kuma ɗan binni ya wanka, shi kuma ya cake ya fito yana abu, shi bai noman ba, kuma a lokacin arzikin noman shi ne arzikin kawai. To idan ɗan binni ya wanka ya ƙi shiga ƙasa, manomi yana ta shiga ƙasa yana ta wahala, ranar da tsiro ya fito aka girbi, waye zai dariya? Ai manomi shi zai dariya, shi zai girbe ga abinci, shi kuma wancan bai yi ba, ba kuma sai ya matso ba. To haka ranar alkiyama za ta zama ga mumini, ka wahala ka wahala, ranar za ka girbe, ranar za ka ci girbinka. Shi kuma wannan da bai wahala ba yake ganin wai a nan shi ba zai wahala ba, to a can ranar zai wahala, don sai ya nemi ina za shi. Allah ya kiyashe mu. Wal baqiyatu salihatu, haƙiƙa ayyuka nagari wanzazu, ayyukan da ake yi nagari wanzazu, Allah dai bai bar dai ita wannan matsalar ba ta gaya wa mumini magana a duniya cewa shi saboda yana da Allah na Allah shi ba kowa ba ne ba. Allah ya ce a'a, ai muminai waɗanda suke ayyuka nagari wanzazu khairun inda rabbika. Ka je kai ta samun dukiyar, ka je kai ta abin a duniya, ba ka da samun alheri a wurin Allah. Wanda yake da alheri a wurin Allah ya fi alheri shine wanda ya riƙe baqiyatu salihatu, shine wanda yake ibada. Me baqiyatu salihatu? Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya fassara subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar, shine baqiyatu salihatu. A ƙarshe kuma saboda hadisai sun gangaro da yawa akan fassarar ta, cewa dai aka ce dukkan aikin da'a da Allah ya yarda da shi yana cikin baqiyatu salihatu. Domin me baqiya din, me wanzuwar aikin da zaka yi ka aika Allah ya aje maka ya wanzu. To dukkan aikin da'a an kai ai ya wanzu, Allah zai aje maka shi. Daka wannan khairun inda rabbika, shi yafi alheri a wajen Ubangijinka sawaban ala wajen lada, wa khairun maradda, shi yafi kuma kyakkyawan makoma. To kaga wancan manomi zai samu kyakkyawan makoma, wancan misali kenan. Shi yafi alheri, shi zai girbi ladansa wanda ya baqiyatu salihatu. To ashe rayuwa a cikin kuɗi ko rayuwa cikin wata ni'ima wadda yaddar Allah ba ta aboce ta ba, ba rayuwa ba ce wannan mai kyau ba, ta za ta wanzu, za ta gushe. Ashe ita ba baƙiya ba ce kenan. A ce mutum tun da ya taso bai taɓa jin wahala ba har ranar da za a ɗaura sa, kuma a ce ya fi kowa tsawon rai. Shi kai kuma tun da ka taso baka taɓa jin daɗi ba, kuma ka fi kai ma ka yi tsawon ran kai ma a cikin wahalar, to sai kuka mutu gaba ɗaya. Kai ka aika abin da aka aje maka, shi kuma me ya aika? Abin da duk ya ji daɗin ya gushe. Kuna ji Allah yana gaya mana ranar alkiyama duk irin tantirancin da kafiri ya yi, in an ce yaushe kuka zauna, sai labis na yau mana au ba'da yau, rabin yini ma muka zauna. Fasalul adi. To haka da haka ɗan adam ya gane cewa zama tare da Allah shine zaman lafiya a nan duniya har a lahira kuma. To
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Afara'aita ya annabin Allah ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yanzu baka ga kissar wanda ya kafirta da ayoyinmu ba? Shi ma wannan an ce akwai sababin sauka kamar yadda ya inganta a cikin Bukhari cewa Khabbab bin Arat ne, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake bin Asi dan Wa'il bashi. Da ya je ya ce to ina ta cewa ka biya ni bashi, ka biya ni bashi. Sai ya ce sai dai ka kafirta da annabi Muhammadu, sannan ga kuɗi sai in ɗauko in biya ka. Sai ce ai akan in kafirta ba ma bashi ba, ko za ka mutu ka dawo, ka sake mutuwa ka dawo, ba zan kafirta. Ce ah to ai ma ka abu ya mai sauƙi shikenan, na mutu za a tashe ni ko ba haka ke faɗa ba, ko za ka mutu a tashe ka? To in na mutu a can aka tashe, a can ma akwai kuɗi za a biya ka a can ma, a can an je can akwai kuɗi, akwai dukiya, zan tashi da dukiya da ƴaƴayen da ka ganna a nan, to in an je can sai in biya ka.
To shine Allah ya ce afara'aita, baka ga nan mun baya annabin Allah, baka ga wanda yake allazi kafara bi ayatina, wanda ya kafirce da ayoyinmu, wa qala, har yake cewa la'utayan, hadda tsaurin rai da rantsuwa, lalle wallahi mu za mun je lahira za a bani malan wa waladan, da dukiya da 'ya'ya, ana biya ka a can. To.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Attala al-gaiba, sai Allah ya bashi amsa, Allah ya ji shi, ya ce to wannan mai maganar, duk magana irin wannan in ta fito, to amsarta ko kuma maɓuɓɓugarta ko hujja a kanta abu uku ne wanda zai iya sa mutum ya wannan magana. Na ɗaya, ya zama cewa ya leƙa lauhul mahfuz, ya gano cewa in ya dawo yana da 'ya'ya da dukiya a wurin a lauhul mahfuz ya gani, to aqala al-gaiba, ya leƙa wannan gaibu, ya san gaibu ne da ya san haka ya faɗi wannan maganar. To abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, amittakhadha inda rahmani ahadan. Abu na biyu kuma wanda zai sa ya faɗi wannan, idan baya ma ya ganin lahul mahfuz din, to ya zama mai shi mai lahul mahfuz ya masa alƙawari, shine Allah ya gaya masa cewa in ka zo kana da kuɗi da dukiya a wurina, shi ko Allah in an yi haka shi ba ya saba alƙawari. To an yi haka, abu biyu kenan. Sai Allah ya ce kalla, duk ba a biyun ba. Kalima harfu rad'in wa zajrin wa nafi ma qablahu. Ya kiyaye kansa wannan mai magana kamar an faɗi haka, kuma ba haka ba ne ba, bai ga gaibu ba, kuma babu alƙawari tsakanin da Allah. To tunda dai an ci abu uku ne ai, so saura ɗayan kenan. Wane ne ɗayan? In dai mutum ya faɗi magana shi ba gaibu ya sani ba, shi ba alƙawari Allah ya masa ba, to sai me? Ya faɗi ƙarya. Ita aka ce kalla ba waɗancan, to lallai ƙarya yake yi, tunda bai da sanin gaibu kuma Allah bai sanar da shi ba, to ta ina yi haka? Sai dai maƙaryaci ne ke. Sai sa Allah ce sanaktubu ma yaqulu, za mu rubuta abin da ya faɗa, tare da marubuta suna nan suna rubutawa, amma aka sa sini saboda tahdidi. Wallahi lallai da sani za mu rubuta abin da ya faɗa, wa numiddu lahu min al'azabi maddan, kuma za mu ƙara masa azaba, mu lillinka masa azaba lillinkawa akan wannan maganar da ya ma, tana da azaba ta daban bayan azaba kafirci. To.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Wa narisuhu ma yaqulu, kuma za mu gadar da abin da duk ya faɗa ɗin nan, to za mu halaka shi, domin magana gado ya tafi kenan, shi ai an tafi da shi kenan. Wayati na fardan, abin da yake ji na dukiya da kaza da yaya a duniyan ma, to za mu gaji shi abin da yake da shi na shi wannan mai maganar, to za mu gaji abin da duk ya bari, domin za mu halaka shi. Wayatina, ya zo mana fardan, shi kadai ba kowa, ba dukiyar ba yayan, sai me? Sai shi zatin kansa kenan, kuma ya je gashi gaban Allah, kuma ga wannan irin tsaya da ya kwada, ai kaga ba kyau. Wattakhadhu min dunillahi aliha, kafirai sun riki ko kufaru makata sun riki wani Allah a matsayin Allah ba Allah ba, liyakunu lahum izzan, dan su zama musu wai buwaya da ɗaukaka ko taimako a ranar lahira, su zama a awanan indahum. Wai suna bautawa wani Allah ne saboda shi Allah idan ya fushi to a samu masu bashi haƙuri gunkuna. Kaji, liyakunu lahum izzan, dan su zama ɗaukaka a wurinsu, ya zama ma in za a tafi su su zama ga masu raka su wurin Allah ɗin ma. Kaji, Allah ce kalla.
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Kalla, a ba wanda ya isa ya hana mai musu azaba, inji Allah, shine kalla ɗin. Sayakfuruna bi ibadatihim, da sannuma waɗannan masu wata gunkuna a ranar lahira in an zo su gunkunan za su kafirce da ibadansu, Dan idan sun je lahira sun nemi ina kuke ku waɗanda muka bauta wa Allah, ya ce su waɗanda aka bauta wa kuma su ce a'a, ai abaduna wa nahnu abudu lillahi, kuna bauta mana amma mu bayan Allah ne, muna sane ba yanda za a yi mu hana ku ne kawai. Takhudhu sumtana dalilan alaina, kun ɗauki shiru da muka yi mun yadda, a'a ba mu yadda ba, ba yanda za mu yi ba ne kawai. Dan haka ranar alkiyama sai mu zama muku kawai makamashin wuta. Shi ma gunki in an mai da shi makamashin wuta yana ƙona arne, daɗi yake ji, saboda shi ma da ya bauta masa a duniya gashi shi ma yana azabta shi a lahira. Don haka za su zama riddan abokan gaba a ranar alkiyama. Duk wani wanda ya bauta wa wani ba Allah ba, to ranar alkiyama abokin gabansa zai zama. Ba wai sai gunki ba, ko waɗanda suke bauta mutum da mutane da illa iyaka kaɗai waɗanda aka yi musu bauta su ba su sani ba. Akwai mutane da wasu suke bauta musu ko suke ba su sifa ta bauta, amma su waɗancan ba su suka ce ba kuma ba su san ana yi ba. To wannan fa a'a, wannan su za su zama su ma diddan ɗin, domin duk wanda aka bauta wa shi bawan Allah ne, kuma an bauta masa ranar alkiyama ya bayyana, shi ma zai zama maƙiyi ga waɗanda suka bauta masa ɗin. To kaga ya zama diddan ɗin kenan. To da haka wanda duk ya bauta wa wani Allah, to ranar alkiyama sai sun walle walle ya sani. Kar ka ba wani mutum, kowane irin mutum ne, sifa ta Allah, babu wannan a ciki. In ya ce kuma shi ya ɗora ka akan wannan, to ka san wanda kake tare da shi, ka balle ka tafi wajen wanda shi Allah zai ce ka bauta ba shi ba. An gane? Wannan shine lafiyayyar hanya. Saboda haka duk wanda yake da wata alaka da wani, ya zama wannan akwai wata alaka wadda take sifa ce ta albari, ko shi ya sa wa kansa ko kuma wani daga cikin abokan tafiya ya bashi, to ba nasa ba ne, shi ma ya san ba tasa bace sifar. Ba mai sifar Allah sai shi Allah kawai. Haka ya zama cewa waɗanda suke alaƙa da ko me ma, to su tsaya da alaƙa akan alaƙa bawan Allah da bawan Allah, shine daidai.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم عزا.
Alam tara ya Rasulullahi, yanzu baka ga cewa anna, cewa mu arsalna shayatina, muna turo shaydanai alal kafirina ga kafirai, ta uzzuhum, ta girgiza su, ta cuna su, ta motsa su zuwa sabon Allah azzan motsawa. To wannan ya ɗauko wani mustashirkin suna magana a nan cewa Allah da kansa ya ce arsalna shayatina, mu muke turo shaidanu su motsa zukata ko su nutsa kafirai, zukatan kafirai motsawa akan su yi sabo ko su yi kafirci. Suke ce to idan haka ne, to menene hikimar Ubangiji ya zama ya turo shaidan a cikin bayansa? Eh, akwai hikima mana, akwai hikima. Na farko dai, idan babu shaidan, da Allah bai turo shaidan ba, shaidan ka ɗauke shi kamar wuta ce wadda take gyara zinare da azurfa, da ita ake rarrabe mai kyau da mara kyau. Don haka shaidan jarraba ce a cikin bayin Allah, wadda Allah yake jarraba bayi ya ga waye ya tsaya cewa shi ne na Allah da waye kuma zai kauce wa Allah. To sai ya zama shi ne faisali kenan, shi ne dalili da yake iya nuna e kai, domin duk wanda yake na Allah, duk yadda shaidan zai girgiza shi zai saura na Allah, ba zai girgizu ba. Hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. To iftinanin da shaidan kenan. Haka shaidan shi amfaninsa a cikin duniya ya zama jarraba ce ga bayan Allah, domin Allah yana son bawa ya zama ya jajirce wajen shi yake nema. To da me za ka samu jajircewar? Idan shaidan bai tare ka ba, ka zille kai can, ya sake tare can, ka zille kai can, ya sake tare can, Allah ya san cewa lalle shi kake nema. A aikace ka nuna, shikenan sai ce taho taho, wallazi na tada zan zama kan da za da hudan. An gane? Idan shaidan ya tare ka kace eh gane, to zo mu tafi, shikenan. Allah kaga ya ga cewa ashe Da ya bakka da ba shi ɗan ɗin ma ƙarshen ta ka bi ne kawai dan an sa ka bi dole. To da haka ɗan adam shaidan yana da irin nasa muhimma ɗin wanda Allah ya turo shi a duniya dan ya zama abin da ya zama, saboda Allah ya tace nasa, waye nasa, tataccen nasa, waye kuma wanda ba nasan ba. To da me za a samu haka? Sai da jarrabawa. Yanzu in babu jarrabawa, ta ya za a san mai ƙoƙari a jami'a? Ta ya za a sani? Sai an zuba jarrabawa. Zaka zuba jarrabawa, shi ke wanda ya ci shi ke mai, wanda kuma ya ta wasa da shi kenan sai ya ga wasa a cikin result ɗinsa. To shaidan haka yake. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane mutum, ba wai nan da aka ce alamtar anna arsana shaidan alal kafirina ba, nan ga kafirai aka ce, a'a, har muminai ma ana tura shaidan din. Haka annabi ya gaya mana hadisi ingantacce da Bukhari da Muslim, yake cewa kowane dan adam ana gwaba shi da shaidani, ana hada shi da ƙarininsa shaidan. Sai sabai suka ce, hadda kai ya Rasulullahi, tunda annabi ya ce kowane dan adam. Sai ce, eh, hanni, amma ni nawa ya musulunta, nawa ya zama musulmi. To naka fa? Eh, algata faɗa namu, naka fa? Baka sani ba, ya musulunta mai musulunta ba, wata rana ya musulunta, wata rana kafirci, duk baka sani ba, sai dai kai tagara tsan kawai. To da ka shedan jarraba ce da Allah yake jarraba bayansa dan su zama masu jajircewa akan sai Allah din. Haka ya tsara duniya kuma tsarinsa kenan. To.
فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Allahu akbar. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fala ta'jal alaihim. Ashe duk wannan ma da aka jero lallashin Annabi ake yi. Yana ga suna kafirci, suna yanda suke kuma suna morewa. Allah ce raban mun da su, banni da su, la ta'jal alaihim, kada ka nemi in saukan musu da azaba da wuri, ƙyale su. Innama na'uddu lahum addan, muna ƙirga limfashinsu, muna ƙirga kwanakinsu, kirgawa. Saboda haka yana cika za mu danke su. Abdullahi dan Abbas ya kasance in ya karanta wannan aya sai ya ta kuka, ya ce yanzu kenan ƙarshen akhiru adadin ahadi lil insani nafasuhu, lumfashinka shine ƙarshen ka da duniya. Yace ƙarshen lissafi na ɗan adam ana lissafa lumfashi miliyan nawa za ka yi a duniya, tunda ka fara sheƙa ka dawo, ka sheƙa ya dawo, ƙirgawa ake. Inna ma na'uddu lahum adda, ƙirga muku ake, ya tafi ɗaya ya dawo biyu, ya tafi uku ya dawo huɗu, har a zo na ƙarshe. Idan lumfashinka na ƙarshe na cika ƙarshen a cikin na sheƙa yake, to in ka sheƙa ba zai dawo ba, ka sha wannan ne na ƙarshen. Idan kuma na ana dawowa yake, sai ya sheƙa ya dawo, ba za ka sake sheƙa ba. Sai Abdullahi ɗan Abbas ta kuka, ya ce akhirul anfasi shine firaquka ma ahlika, lumfashinka da aka ƙirga na ƙarshen shine rabuwarka da ahalinka gaba ɗaya. To kowa ya san haka ba. Kaga kuma yanzu gashi lumfashin kake ta yi, kuma dan ka ce bari ka dan jirkin tashi, ka dan yi tanadi, kai shiru ka ƙi, sannan ka yi, ba wai wani abu ba ne wannan duka. In kai wannan to azaba kai wa kanka na ɗaya kenan. Kuma da kai hakan dama can da ka ƙi wannan ba a ƙirga ma, dama can ba shi a ƙirgar. To kaga ai kaga kai ka wahalar da kanka kenan. Gara ka shiga kai lumfashin ka kawai. To.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Yauma, ya annabin Allah, ka ambaci ranar da nahshurul muttaqina, za mu tashi masu tsoron Allah. Ina za a tashe su? Ina za su? Ilar rahmani mana, za su tafi zuwa sarki ar-rahmanu, wanda suka so ya so su a duniya, kuma sun tafi wurinsa su gan shi kuma ya ba su abin da ya niyya. An ce za su tashi ba da kafa za su tafi ba ma, akan abin hawa za su tafi, sun tafi wurin Allah. Wafdan, suna wato masu manyan baƙin Allah, shine wafdu kenan. Ba a ce mai zuwa wafdu sai jama'a da manyan baƙi ne ga wanda suka je waɗin.
To ranar da za mu tashi masu tsoron Allah suna manya-manya a wurin Allah. To wani suƙul mujrimina, su kuma kafirai fa, Allah ce su kuma na suku za mu kora su bi kufrihim, da kafircinsu, ila jahannama. Ba na ƙuduhum ba, na suquhum. In ka ji ƙudu ai daga gaba za a ja su kenan, amma suku kuma daga ba za a dinga taɗaƙe su ana kora su ila jahannama. Su kuma ina za su? Waɗancan sun tafi wajen arrahmanu, sarki arrahmanu, masu tsoron Allah. Su kuma kafirai ina za su? Su kuma ila jahannama za su tafi zuwa jahannama wirda, ai suna masu gangare mata, masu kishirwa, kamar za su sha ruwa, amma wuta za su sha. Allah kiyashe mu.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Ai ba su san cewa masu cewa za a cece su su taɓar gazarsu da komai a cece su a can. Su dai kafirai suna cewa ai in mun je ce akwai masu ceto, su ne gumaka. Allah ya ce ba su san la yamlikuna shafa'ata ba, su mutane ko waninsu ba masu mallakar ceto illa man ittakhadha ahadan inda rahmani, sai wanda ya riki alƙawari a wurin Allah, sai wanda Allah ya wa izini, sai mai tikitin ceto sannan zai ceto. To kuma waye zai ceton bayan ka sassaɓa masa? Allah ba zai ba da tikitin a cece ka ba. Sai dai muminai bayan Allah masu sabo suna da ceto, wannan ceto hawa-hawa. Akwai ceto ƙarami, akwai na tsakiya, akwai babba. Ceto ƙarami shine ceto na tsakanin mutum da mutum. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana cewa lallai waɗanda suke ƴaƴaye za su cici iyayensu, kaga ceton mutum da mutum ne. Haka nan waɗanda suke bayan Allah, waɗanda suke isassu a wurin Allah, Allah bai zai ba su ceton mutanensu. Wannan ma ceto ne haka. To wannan duk ceto ne na farko. Akwai ceto na tsakiya kuma, ayyuka daban-daban za su zo suna karɓar bayi a wajen Allah. Su ma waɗannan ba mutane ba ne, ba ko ba ne, ayyuka ne. Ka zo ceto ya yi mu, Allah ya tsaya da mu a duniya, ka ba mu cetonsa. Wannan kenan. To sai kuma babban ceto, ceton mai ceto din. In dai mumini ne kai, ka je lahira da imani, to Annabi Muhammadu sai ya fidda kai wallahi. Kawai in an cewa ya faɗa, ka ce ni na faɗa. Wanda ya dai wata magana kuma ya zo, amma sharaɗin ka mutu da imani. To wannan shine. To kuma shine zai sa kuma ba za ka yi sakaci ba, don ka san hakan, ka san za ka kai ga Allah lafiya lau tare da imaninka, ba ka sani ba. To meye yake nuna alamar bawa zai kai ga Allah lafiya lau? Ayyuka kyawawa Allah ya ɗora ka a kansu, kana kansu, to ana yi maka sha'awar, ana yi maka raja'in cewa za ka ƙarasa a haka. Kuma da yawa wanda ya tafin ya kai a hakan, kuma Allah ya samu kai. To
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Wa qalu, waɗannan mushrikai da kafirai, Yahudu da Nasara, da ko mushrikai sun ce wai Allah ya riƙi ɗa, Yahudu sun ce Uzairu ɗan Allah ne, Nasara sun ce Almasihu ɗan Allah ne, su kuwa mushrikai sun ce Allah na da ‘ya'ya mata, mala'iku mata, mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda. Haka
لقد جئتم شيئا عدا.
Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suka yi wannan maganar sun zo da magana wadda take mara daɗin ji, ta ce iddan munkara, a baƙi mara daɗin ji, jingina wa Allah ɗa bai da daɗin ji.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Takadu samawatu ita faɗarna, sammai gaba ɗaya guda bakwai, ba sama ba, samman dukkansu gaba ɗaya sun kusata da su tsatsage su kyakkece, don me? Minhu, daga jin wannan mummunan maganar. Ƙasa fa tan shaqqul ardu, ita ma ta so ta tsatsage ta kyakkece minhu, daga jin wannan maganar. Dutse fa shi ma taqidul jibalu haddan, ita ma duwatsu sun so su rugurguje haddan rugurgujewa. Me yasa? Minhu, daga jin wannan magana. Me yasa to ba su rugurguje din ba dutsen? Me yasa saman bata kyakkece ba saboda maganar? Me yasa ƙasan bata kyakkece ba? Saboda Allahu yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah ne ya riƙe su.
Ya hana su su kyakkece din. Abdullahi dan Abbas yake cewa kai, Allah ya taimake mu, su waɗannan maganar da suka gaya wa Allah, ba dan Allah ya riƙe sama sun so su tayar mana da alƙiyama tuntuni. To sama ta kyakkece, ƙasa ta tsatsage, dutse ya faffashe ya rugurguje na duniya, ina duniyar? To sun so su tayar mana da alƙiyama tun ba mu zo ba kenan. Sun so to amma inna Allah yumsiku samawati wal ardi an tazula. Allah shi ya riƙe sammai da ƙasai sau ba su gushe ba. To wai duk menene ya jawo wannan nufin kyakkecewar sama da nufin kyakkecewar ƙasa da nufin rugurgujewar dutse? An da aulin rahmani.
أن دعوا للرحمن ولدا.
Saboda mushrikai sun yi da'awar Allah wai ya riƙi ɗa. Wannan magana ta so ta sa sama ta yi haka, ƙasa ta yi haka, dutse ya haka. To kai yanzu me kake ji a ranka in an kara wa Allah ɗa? Idan baka ji komai ba, to kai ma ba komai a zuciyarka. In dai sama da ƙasa suna jin fusata da rashin jin daɗi na an gaya wa Allah magana, kai ko mumini a ce baka ji komai ba? A'a, to da komai. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Ai bai kamata ba, ba dalili da zai jawo a ce arrahmanu, sarki arrahmanu, a ce ya riƙi ɗa. Bai yiwuwa ga sarki arrahmanu ya riƙi ɗa. Me abin da zai jawo ai ɗan? Bukata? Shi ba mabukaci ba ne, huwal gani. Sarki ne mawadaci. So yake so ake saboda ɗa ya taimake shi? A'a, shi ne mai taimako. To in ya tafi ba zai tafi ba, bari a ce ya gado ɗa dan wannan ake ɗa. To duk to me bayan baki da haka ba abin da zai jawo a ce Allah ya riƙi ɗa, babu shi dalili, sababin babu. Sai Allah ya ce me?
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
In kullu man fi samawati wal ardi, ai ma kullu man fi samawati, dukkan wani wanda yake sammai da ƙasai, sama, duk abin da ka sani a saman nan na mala'iku masu girma waɗanda ka sani kenan, da waɗanda baka sani ba, da motsi da ake a sama na halittu kala-kala, da motsin da ake a ƙasa na halittu kala-kala, kowa illa atir rahmani abda, sai ya zo a matsayin bawa ne na Allah, kowa shi. To me magana ɗa ana kowa bawa ne shi, shine Allah kawai, shine Ubangiji.
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Dukkaninsu ba su ɓuya a wajen Ubangiji ba masu irin wannan maganganun. Allah ya ƙididdige su, ya san su, ya san haƙiƙanin adadinsu. Wa'addahum addan, ya ƙirge su ƙididdigewa su waye suka irin wannan maganar, za ku su haɗu da abin da za su haɗu da shi. Allah ya fusata akan wannan magana.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Wa kulluhum, dukkanin bayi gaba ɗaya, atihi, masu zuwa wa Ubangiji ne, fardan yawmal qiyamati, kowa ya je shi kadai ranar alkiyama, ba ma cewa zo a raka ni, kowa zai je ɗai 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 a gaban Allah, haka za a tsaya. To
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
To wannan magana duk hankali ya tashi a ciki, duk mumini hankalinsa zai tashi. To kuma yanzu za a kwantar wa da mumini hankali. Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati, amma kaga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, sai ja'alu lahumur rahmanu wuddan, da sannu Ubangiji zai sanya soyayya gare su. Sarki ar-rahmanu, wato soyayya tana da sababi da yawa, ita tafi ma ita aka fi yi. Wani yana son wani saboda sababin abin da yake tsakaninsu na dangantaka ta jini, ɗan uwanka ne, ko uwa ce, ko uba ne, ko ƙani ne, ko wa ne, ko haka, dangantaka ta jini ita ta sa ka ji kana son sa shi, to ita ce sababi kenan. Wasu kuma suna son wasu saboda harka maddiya, saboda ihsani, an kyautata sai ka ji kana son mutum saboda ya kyautata maka, wannan kaga sababin wannan soyayya kenan. Wasu kuma suna son wasu a'a saboda zatin kansu kawai, suna da abin da ya kamata a so su na kyau ko na wani kila ko wani abu daban. To waɗannan duk Waɗanda aka so da waɗannan, to sunanta soyayya mai sababi. To ita wannan soyayyar da Allah yake magana, me sababinta? Ita Ar-Rahmanu huwa allazi ja'alaha. Ita wannan Allah ya keɓe ta sai waliyan Allah. Yace waɗanda suka yi imani suka zama mutane na gari, na karɓi kuma imaninsu, to da sanyi zan sa musu soyayya daga wuri na, duk mutane su ji suna son su ba sababi kuma. Kawai ka ji kana son bawan Allah kawai dan Allah, ba wani abu ya baka ba, baka da dangane da shi na jini, ko ba wani mummuna ne ma, amma kana son sa dan zatin Allah. To waye ya sa wannan soyayyar? Ar-Rahmanu huwa allazi yaj'aluha, shi yake sanya ta ga waɗanda yake so daga bayansa. Ya tabbata a hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idan Allah ya so bawa, sai Allah ya ce Jibrilu, sai Jibrilu ya ansa wa Ubangiji, sai ce ni ina son wani, ka so shi. Jibrilu ya so shi, sai ce ka gaya wa duk mutanen sama ina son wani, su so shi, su so shi. Sai Jibrilu ya shela mutan ƙasa, mala'ikun ƙasa da mutanen duk abin da suke ƙasa, ya ce ku sani Allah na son wani, bayi Allah ku so shi. Kawai shi kenan, sai ji Allahu Rahmanu wudda. Sai ka ji kana son mutum dan Allah, yana son ka dan Allah. Wannan soyayya ita sababin ta kenan. To shi yasa kake ganin muna son bayan Allah waɗanda suka lallai alamar soyayya Allah ta bayyana gare su. Duk wanda alamar soyayya Allah ta bayyana gare shi, za mu ji muna ƙaunarsa kuma saboda zatin Allah, ko babu abin da zai iya tunkuɗe mana wannan. Wannan shine Allah ya sa mu cikin su mu ma. To
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Fa inna ma yassarnahu, haƙiƙa mu dai ya annabin Allah mun yassare maka shi, shi mai alqur'ani kenan, mun yassare shi bilisanika al'arabi, da harshe da yaren nan naka larabci. Abinda kake faɗan nan zancen mu ne, amma faɗa shi da yaren ka larabci sauwaƙewa muka yi. Zancen Allah da me za a iya faɗarsa? Ganin dama yayi ya fito a yaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma gashi muna karantawa, kuma zancen na Allah ne. Wannan tashili ne, sauƙi ne ga Allah. In ba haka ba ya za a yi? Wanda la tudrikuhu al-absaru, amma gashi muna karanta zancensa. Mun gode wa Allah. Mun yi wannan ne litubashshira bihil muttaqina, dan kai wa albishir ga mutane masu tsoron Allah, ka ce musu lallai ba su ba wuta, kuma daga su mutuwar su sai aljanna. Wannan shine albishir. Ba albishir din da yafi kowanne kyau illa a ce ga shi ka kuɓuta, an maka albishir kai kubutacce ne. Duk wani albishir bai kai wannan ba. Abinda Aliyu dan Abi Talib yake ya faɗa kenan. Yace duk wanda yake cewa yana son kaza, yake son kaza, yake son kaza, ya ce ni ba ni da buri a duniya sai ranar da zan bayyana a gaban Allah, Allah ya ce Aliyu, in ce na'am, ya ce wuce, in ce to shikenan burina. To duk burin mumini ya tsaya nan. To Allah ya ce kai wa muminai albishir waɗanda suke sun yi imani, wato zira bihi qauman ludda, kuma kayi gargaɗi da mutane masu tsaurin kai, mutanen Makka kenan masu jayayya ɗin nan, kai musu gargaɗi cewa akwai wuta, ba haka zan bar wanda ya jayayya da kai ba, in ya zo zai haɗu da ni. Ka gaya musu wannan, in suka ji kuma sai zo su gani din ai.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Wa kam ahlakna qablahum, kam khabariya ce, Allah ya ce ai da yawa ahlakna qablahum, mun halakar da karni karni, min karni, mun halakar da karni karni kafin mutanen Makka. Ka damu kanka ya Rasulullahi, waɗannan sun yi sa'a ne sun zo a zamaninka, amma ba haka ba da tuni babu su ai. Tuni mun halakar da waɗanda suka sun fi su ƙarfi, sun fi su kuɗi, sun fi su isa, amma da suka zo mana da irin abin da suka zo wa mutanen ka suka zo da shi, mun halakar da su. Su kan wannan sun ci arzikin ka, kana cikin su, ba zan azabta su ba. To hal tuhissu minhum min ahadin, ya annabin Allah, waɗanda na halakar ɗin nan, ka hal hasasta minhum, ka ji wani abu daga ɗaya daga cikin su, ka ƙara ganin wani ya dawo? Ina Fir'auna, ina Namaruzu, ina Ƙaruna, Duka ka ji motsin wani, aw tasma'u lahu rikizan, ko ka ji murya wani, ko ba a gan shi ya bullo ba, a jiyo ƴan muryarsa, babu shi. Duk wanda ya tafi na tafi da shi. Allah Allah ne kaji. Kuma Allah Allah taimake mu ya ba mu tsayuwa kan yanda yake so, saboda mu same shi yanda muke so. Ƴan uwa, alhamdulillah, wannan shine ƙarshen sura ta Maryam. Kamar yadda aka sani, ta zo da abubuwa da yawa, sai dai babu lokaci, mun ci lokacin, ga kuma muna da ainihin sahibinmu wanda yake abota mu kowane lokaci irin waɗannan lokatan muna zama tare da shi, kuma muna farin ciki da haka. Ba zai kasa kuma 'yan kalmomi da zai ba. To shi yasa karanta abubuwan da sura ta kunsa wanda mukan yi zai yi wahala, illa dai iyaka mu ɗauki muhimmai ɗaya, biyu ko uku, na cewa mun ji dai abin da sura ta buɗe da shi shine magana Annabi Zakariya, wanda aka bayyana mana sirrin addu'a da yadda ake iya samun sirrin ijaba. Kuma a cikin tattaunawar da Annabi Zakariya Allah ya yi da shi, mun ji yadda ake yin addu'a, mun ga kuma yadda Allah yake amsa addu'ar bayansa irin waɗanda suka roƙe shi yadda ya kamata, kamar yadda Zakariya ya roƙa. Ko mun yi bayanai a wannan daidai wannan lokacin. Sannan mun ji muhimmin maudu'i akan Annabi Isa, cewa Annabi Isa ba Allah ba ne ba, Annabi Isa bawan Allah ne. Abinda ya furici da shi kenan ma lokacin da aka yi ishara zuwa gare shi. Shi yasa ake cewa wanda duk yake cewa Annabi Isa ba bawan Allah ba ne ba, to ka tambaye shi a cikin Attaura can Annabi Isa yayi magana, zai ce eh yayi magana. Zai ce to me ya fara cewa? Ya gaya ma abin da ya faɗa. Ko ba zai faɗi ba, ko kuma ma ya ce shi bai ce bai magana ba, dan su a ganin su tunda shi ma a yin magana ai daraja ce, to zai ce yayi magana, to me ya ce? To wannan kenan. Sannan mun ji yadda kuma Allah ya bayyana jirin annabawa, ya faɗe su, kowanne ya wasa shi da matsayinsa. Kuma mun ji cewa duk wannan matsayin gaba ɗaya da aka wasa annabawa da shi, Annabi Muhammad ya kwashe shi duka. An faɗi ɗaiɗaikun darajojin da aka ba su, an ce shi kuma yana kan waɗannan dukkan su gaba ɗaya darajojin ɗabi'oyin. Sannan mun ji kuma yadda kuma Allah ya faɗi cewa bayan wucewar annabawa, mutanen da suka biyo bayansu, khalafa min ba'di ma khalfun, mutanen da ba na kirki ba, waɗanda suke tozarta sallah, wanda suke bin sha'awace sha'awacensu. To kar ka ɗauko waɗansu da wancan lokacin da ake magana, tunda annabawa aka ƙero ake magana. A'a, a yanzu abin da aka ce waɗancan suna yi, yanzu muna yi. Tozarta sallar ba a yi. Yanzu idan ka samu, to ba dan kar da ya mutu a ce wani abu ba, to ai yanzu in ka samu mutum 50, ba da yawa ba, mutum 50 ka kamo su ba da zaɓe ba, saboda in ka zaɓe ne ka san wanda za ka zaɓo. Kawai duk wanda ya taukace ya kana, duk wanda ya taukace ya kana, ka tara mun 50 a haka, ka ce su zo su kwatanta yadda ake yin tsarki na shari'a yadda shari'a ta ce a yi, su kwatanta yadda ake sallah yadda Allah ya ce a yi. Kawai a cikin 50 ɗin nan, in ba sa'a ba, biyar ne za su fita lafiya lau. To ba a tabbatar da sallah ba? An tabbatar. To waɗanda kuma suka iya sallar su kuma a yau shagalce-shagalce na duniya ya janye su, ba sa tsayawa da ita irin yadda ya kamata. In ma su tozarta lokacinta, ba su yi ta a lokaci ba, ko da za su yi ta daidai, ko kuma su yi ta a lokacin ma amma su zo su tsaya, amma ba Allah ne a gabansu ba, kwashe-kwashen duniya ne a gabansu. Duk tozarta sallah ne wannan. To wannan sura din mun ji yadda Allah yake wannan bayani. Sannan mun ji tsabar tauhidi yadda yake a wasu wurare daban-daban, inda Allah yake kaɗe duk abin da yake ba ya janganci shi, baya so a kawo kusa-kusa da wurin. Hal ta'lamu lahu sami, suna ma Allah bai yadda ai musharaka da shi ba. Suna ma ya ce kaji mai suna irin nawa? To ina mai sifa irin tasa kuma kenan, ina mai aiki irin nasa? To ya kamata wannan shine tsantsar tauhidi. To mun ji waɗannan abubuwa a wannan sura, wanda a ƙarshe kuma ta rufe mana cewa mun ji irin tashin da mutanen Allah za su yi a gaban Allah, mun ji irin tashin da mutanen banza za su yi kuma su ma a gaban Allah din.
Allah ya kiyashe mu. Da wannan nake cewa wannan duk duniyar yanzu ta kare, ta zama saura irin waɗannan maganganun da za su dinga raya zuciya. Kawai in ka tafi gida kai ta tunanin irin waɗannan maganganun su ci gaba da raya zuciya ka, shikenan. Kafin kuma kai nisa watakila sai ka sake samu an sake dawo da kai. Haka zuciya take. In ba haka ba, irin wannan zaman yanda da ake yi da yanda abubuwa suke shiga zuciya, ai da a ce an tafi an zarce haka, ya za a zama saboda Allah. To alhamdulillah, Allah ya taimake mu. Bismillah.